Ƙwanso ƙwanso. Kun ga sati ya fito, kwanukan sati. Idan ka buga abin a haruffa, abin da zai baka harafi 24. Awoyi sun fito su ma. A harafi 24 za ka samu. Kaga zamanin gaba ɗaya ana fidda shi daga wannan hakika. In ka duba haruffan, kowanne muhmali ne, ba mai ɗigo a ciki. Ishara ce ga tsantsar tauhidi, dan Allah bai da biyantawa ba. Kowane harafi kwal ya zo dan ya nuna kwal yake, tal yake, tallin tal, ba mai ɗigo a ciki. Kowane harafi ya ɗauki wata hususiya wadda sai ta haɗu allantaka ta samu. Ku duba yadda Allah ya naulanta mata sunaye, kowane suna ishara ce. Muddimil arabi ya barke maliya ta sai ambaliya a bayanin wannan haƙiƙar. Don haka ka duba zaka baka san hailala ba kai kanka mai yin, balle mai kinta. Ya ce sunanta na ɗaya kalimatul tauhidi, na biyu kalimatul ikhlasi, na uku kalimatul adali, na huɗu kalimatul ihsani, na biyar alhusna, na shida da'awatul haqqi, na bakwai alqaulu ɗayyibu, na takwas alkalimatu ɗayyiba, na tara alqaulu sabitu, na 10 wato kalimatu taqwa, na 11 alkalimatul baqiya, na 12 alkalimatul ulya, na 13 almasalul a'ala, na 14 al'ahadu, na 15 alhaqqu, na 16 al'urwatul wusqa, na 17 as-sidqu, na 18 kalimatu sawa'i. To sai ya tumbatsa nan dinga bayanin yadda haƙiƙoƙin kaunin gaba ɗaya suka koma cikinta, sannan ya fitar da kowanne daga Ƙur'ani. Ma'ana ta farko ce tana cikin faɗin Allah aya ta 163 a suratul Baqara, wa ilahukum ilahun wahid. Ma'ana ta biyu tana cikin suratul Bayyina aya ta 5, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ma'ana ta uku tana cikin Zumaru aya ta 18, inda Allah ce inna Allah ya'muru bil adali wal ihsani. Ta gaba wato suratul Laili, inda Allah yake faɗa aya ta 6, wa saddaqa bil husna. Da suratul Ra'adi aya ta 14, inda ya ce walahu da'awatul haqqi. Da suratul Hajji aya ta 24, inda Allah ya ce wahudu ila dayyibi min alqawli. Da suratu Ibrahim aya ta 29, faɗin Allah waj'alha kalimatan baqiyatan fi aqibihi. Da suratul Tauba, inda Allah ya ce wa kalimatullahi hiyal ulya. Da suratul Rumi aya ta 27, inda Allah ya ce walahul masalul a'la. Da suratul Ra'adi aya ta 35, inda Allah yake cewa la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda rahmani ahada. Da Zukhruf aya ta 86, inda Allah ya ce wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi. Da suratul Baqara aya ta 256, inda Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha. Da Zumaru aya ta 33, faɗin Allah wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi. Da Alu Imrana aya ta 64, inda Allah ya ce ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, zuwa ƙarshen aya. In kun ga bayanan da ya za ku yi sujjada ku gaida bayanan. To ya ci gaba da cewa idan wannan kalmar ta zagwanya ta bi ɓargo ta tsirga cikin sirru, to za ka ji an canja ta, ka daina faɗan la ilaha illallah. Wato duk sanda ka tashi za ta dunkule a cikin ismul jalal, sai ka ji harshenka ya kama Allah, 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 Allahu, Allahu, Allahu. To ya ce wannan canji ne na sirri, makamin ka yi gaba kenan. Ya ce an tambayi Shibili sadda ya daina hailala ya koma Allah, Allah, Allah kawai, me yasa yanzu muka ji sai Allah kake? Ya ce inna sadiqa iza a da kullama lahu, magasgaci idan ya ba da duk abin da ke gare shi, wa tajallala bi kisa'il azama, ya lulluɓa da bargon girma, fala yasauhu illa Allahu, ba zai iya faɗa wani abu sai Allahu. Sai wani mutum daga masu kwakwa ya ce wannan iyakar dalili kenan? Wato yana da haske, mai ido da kwalli ne, ya fara gane. Ya ce iyakar dalilin kenan da baka iya faɗa, baka faɗa Allahu yanzu? Sai ya ce in idan mutum ya girku yana jin kunyar ya kore samuwar wani a halar Allah bayan ba kowa banda Allah. Sai ce iyakar zance kenan? Sai ce in mutum ya san shi yana tsoron ya dinga korewa don kada bayan ya yi na fayi kafin ya ikirari ya kira shi. Ya ce la ilaha, a kira shi kafin ya ce illallahu, sai ya isu da Allahu, ko a wani hali aka kira shi shikenan.
Kuna jin wannan? Sai ya ce iyakacin zancen kenan, ya ce qulillahu summa zarhum fi khawdihim yal'abun. Yana faɗa sai mutumin ya tashi ya dinga katantanwa, ya dinga katantanwa. Daga ƙarshe kawai sai suka ga yanke jiki ya faɗi ya shahada. Sai al'imamu Shibli ya dube shi, wato bayan ya katantanwa ta farko da ya faɗi, sai Shibli ya ce Allahu, sai ya kuma miƙewa, ya katantanwa, ya hajijiya, ya kuma faɗuwa, ce Allahu, ya kuma tashi. A na ukun da ya faɗi bai tashi ba. Sai Shibli ya dinga maimaita faɗin Allah, minhum man qada nahbahu, minhum man qada nahbahu. Sai ce wa minhum man yantazir, nuna kansa, ya nuna wannan minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir, ya nuna kansa. To bai ƙara sau ma ba da tabdila ba. Sai suka ji yana ce ruhun ra'at fasamat wa du'iyat fa ajabat fala ni'mal mujibun. Ta gani dan haka ta ɗaukaka ga halar, an kira ta ta amsa, madalla da masu amsawa. Ya ce ka gaskata shahadatul ma'rifa. To in kun duba wancan zantukan da Allah ya faɗa, inna iddata shuhuri inda Allah suna shara shahara fi kitabillahi minha arba'atun hurum, magana wannan ismul jalala, minha arba'atun hurum, ta inda Muhyiddin bin Arabi ya fitar da magana arba'atun hurum guda huɗu wanda su ne ba irinsu. To duba la ilaha illallah, za ka samu waɗannan sunan na jalala, Allahu, alif lam alif haƙuri, za ka ga sun baka hudun nan haruffan wancan sun fita, ta adadin hurum din ya fita a cikinta, minha arba'atun hurum. To wannan jama'a shine bayanin da al'arifu billahi mallam ash-shaykh al-arifu Muhyiddin bin al-Arabi yayi. To al-Imam Abu Hanifa aka ce muna neman ismullahi al-azam, ya ce Allahu ne, kakka wahala, shine ismullahi al-azam. Masu ido da kwalli daga cikin wannan suka tabbatar da wannan, al'alimul allamatul Kisa'i, al'alimul allamatul Sha'abi, al'alim Isma'il ibn Ishaqa, al'allamatu Abu Hafsi, da al'arifu billahi Ahmadu ibn Ajiba. To kai da kace Allah ba zikiri ba ne, ku duba wannan zantuka, ga waɗannan abin da suke faɗa, ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da Annabi ya faɗa. Wani ƙato muke jira ya shaidi cewa Allahu zikiri ne sannan mu yi? Ibn al-Arabi ya ce to in wannan zikirin ya ratsa ka zai wuce sirru, idan ya je sirru sirri, to za ka daina faɗa Allahumma, sai ka koma hu kawai, hu. Ya ce wani daga ma'abuta nan makamin ya zo wa Shibili ziyara, sai Shibili ya ce ya sunanka? Sai ce hu. Sai ya ce daga ina? Ya ce hu. Ina ka nufa? Ya ce hu. Ya ce meye hu? Ya ce hu. Ya ce Allahu kake nufi. Da ya ƙara sai ransa ta fita, sai aka yi shahadarsa. Wa minna man yazubu ka zaubi sham'in li anna jamral mahabbati qad salahu. Cikin mu akwai wanda idan ya zagwanye narkewa yake kamar kendir. Ta faru kan Yahya al-Maqdisi al-Kabiru tuqahu, sai hada kasarsa aka yi jana'izarta. Shi wannan bawan Allah, Mallam Abubakar Shibli, abin da yake faɗa ce bilqisiyun wala ka bilqisa, makamin huwiya ba haka za a rushe ki kale ka annahu hu. Ce to bilqisiyun wala ka bilqisa, wannan wata magana ce. To amma dan ba su san za Abubakar Shibli ba, bari mu ga musu maraji'u su san waye Shibli. Dan rashin sanin su waye manyan namu, lokaci da za mu kwaye musu su san su waye. In sun duba Shazaratu Zahabi, Shazaratu Zahab fi akhbari man zahab, juz'i na 4 shafi na 189, da Risalatul Kushairiyya ta Ibn Hawazin shafi na 42. Ga ɗan tarjamarsa a taƙaice. Sunansa Abubakar, laƙabinsa Dulfu, ɗan Hajdaru, ɗan Ja'far, ɗan Yunusa. Abinda Al-Asqalani ya faɗa, bai waiwayi fiqihu ba sai da ya shekara 20 a halaran malaman hadisi, ya haddace muwadda, muwaddar ilimi mai buɗar ruwa ya nausa ki a tulu, sai da ya haddace ta. Ya haddace Al'ummu na Shafi'i, ya haddace Musnad na Ahmad dan Hambali, ya gama da malaman hadisi sai dagon fuqaha'u. Ya zo ya gama farauci abin da ke hannunsu, ya tafannuni a Malikiya.
Sannan sai dawo gidan sufaye, su ma ya zo duk ya ƙure su, ya wuce su a sufancin. To kaji Shibili, shi shugaban tafiyar da ake cewa uban ɗa'ifa, uban tafiya dodo, maja yaƙin gaba ɗaya, Aljunaidu, cewa la tanzuru ila Shibli bil aini lati yanzuru ba'dukum ila ba'd. Kar ku kalli Shibli da idan da shashin ku yake kallon shashi. Faqad zadahu Allahu basdatan fil ilmi wal jismi. Yace Shibli ba irin mu ba ne, yana da basda ta ginin jiki da ta ginin ilimi. Wa innahu ainun min uyunillahi, ya ce jijjige ne daga jikin Allah Shibli. To shine mai wannan, na kawo wannan ɗan tarihin takaitacce dan su san Shibilin, su koma littafan malaman hadisi su ga Shibili waye.
Lalle kuwa, Allah ya dafa maka.
To kafin mu yi sallama, duk da lokacin mu saura minti nawa? Shida ta yi?
Saura malam. Saura.
To kafin mu yi sallama, wato abin da muke son mu ce, ciko ya biyo bushiya. Shi mai wa masu zikiri gargaɗi, shi ya kama a gargaɗi da gargaɗin Allah. Ya duba Zukhrufu aya ta 36 zuwa ta 37, ga Allah ne wa duk wanda baya zikiri ba tata, yana yanke hanzarinsa. Wa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan wa huwa lahu qarin. Wanda duk ya rayu ba akan zikirin Allah ba, sai mun yi wa shaidan tirki a gindinsa mun daure. Dan haka shaidan ne abokin mu'amalarsa. Kada ya rudu, in dai baka zikiri, shaidan ne sahibinka, in ji Allah a cikin suratul Zuhrufi. A suratul Zumar aya ta 45 Allah ya ce wa iza zakara Allahu wahdahu ishma'azzat me qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirati wa iza zukira allazina min duni izahum yastabshirun. In an faɗi Allah shi kadai, waɗanda ba su imani da Allah ba sai su jiran sai na ɓaci. To kai wa kanka faɗa, me ya jawo in ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, me ya jawo idan ana ranka yake ɓaci? Ga Allah da yana fallasa a nan, ga abin da shi Allah ya faɗa a Ƙur'anin da ka haddace. A wata ya ce wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fa nasita fa kadhalika al-yawma tunsa. Wanda duk ya ba zikiri baya, komai yawan haddasa, ya gama yau, ya kashe kansa, ya mutuwa kwando, zai rayu rayuwar kunci, a lahira zai tashi makaho. Zai ce Allah ya ka tashe ni makaho bayan a duniya ina gani? Ya ce ban gaya ma ayoyina kai zikiri ba kaki, don haka a yau ni ma na manta ka. Kun ga shi za a yi wa gargaɗi kenan. Su gargaɗi ya kama aiwa, muna musu gargaɗi su shiga cikin ayarin zikiri, ba sai sun ce muna ɗariƙa kaza ba, amma lalle masallatan nan a dinga rura wutar zikiri. Yu'ajjijuhu fityanu sidqin najaibun idashun alal azkari kasarimil badan. Shine malam ke faɗa. Aya unsural azkari umma jami'iha sulafata rahir ruhi mun ishata sirri. Khuzini khuzini an wujudi jumlatan wa fi lujaji tauhidi zujjini fil qari. Ya ke wadda ke ce ginshikin zikirai, ya ke wadda ke ce uwar zikirai, ya ke wadda ke ce sinadari abin gasa ƙarfe da ke aka hau da duk sirrin Allah. Riƙanni, danƙanni, nutse da ni a kogin tauhidi sai na je ƙasansa. Waraƙini fil lahuti wal huti manzilan ta ƙasar an idrakihi kummalul asari. Ki ɗaga ni a darajar hutu da lahutu, in kai makamin da kummalai na arifuna billahi ba su kai shi in baka santa ba. Shine za ku ji masa nan ba su da abin da ya kai ya zikirin Allah. Raya mukan zikiri ga gashe mu muna cikin zikiri. Allah raya mukan zikiri ga gashe mu muna cikin zikiri. Alhamdulillah, Allah ya amsa mana. Ai zikirin Allah ba abu da ya kai shi. Aya zikiri kai ne uwata a duniya, idan na mace kai za ka kai ni ga Ahmada. Aya zikiri kai ne ubana a duniya, idan na mace kai za ka kai ni ga Ahmada. Ku bar shi ya jujjuya ni tamkar da ya yi nufi, gama shi kaɗai yake taƙama gun Muhammada. Dan haka kun ga gashi da me aka kai shi, kuma da shi ya cika. To haka ai Ai ita hailala ya halacci.
Allah ya dafa maka.
Sai dai in baka yi ta ba. Ga Shehul Islami Ibn Abdul Wahhab haka ya faɗa, duk wanda ya faɗe ta halisan mulisan kullun sau 100 ba zai mutu ba sai ta halarce shi, kuma in ya mutu aljanna zai shiga, in ji Ibn Abdul Wahhab. Ahkamu Tamannil Mauti, a duba shafi na 25. Jama'a, Abu Dawud da cewa Abu Hurairah ya ce wasu mutane sun zauna ko koma jalasa qaumun, mutane ba su taba zama ba a mazauni ya zan ba su yi zikirin Allah ba, ba su yi wa Annabi salati ba, illa kanat alaihim tiratan, face sai wannan mazauni ya zama musu tir da asha, ma'ana hasara da nadama, wal iyadu billah. Abu Dawud ya ruwaito shi ma a babin, wato yadda suka gama bayanin girman zikirin, kuma sai suka zo suna aje babin waɗanda ba su yi. Duk malaman hadisi ne, kun ji dai bayanin ba. To yanzu ga babukan da suke bayanin hadarin kinyin, amma kuma yau marasa zikirin sun ce su ne suke sunna, masu zikirin yan bid'a. Kun ga Annabi ya gaskata, la taqumu sa'a hatta takuna sunnatu bid'atan wal bid'atu sunnatan, in ji manzon Allah. To shi kuma a nasa hadisin cewa yi mutane ba su taba zama a majalisi ba su ambaci Allah ba, illa qamu ala antana min jifa, sai gurin da suka tashi ya fi mushe ɗoyi, ji ne ba sa yi, min jifati himarin, mushen jaki, wa kana alai masaratan, kuma a lahira sai ya zama musu nadama wannan zaman da suka yi ba su yi zikiri ba. Dabarani da Baihaqi da Munziri sun ruwaito daga Mu'az bin Jabalin daga Rasulullahi, ya ce yan aljanna ba su da wani bakin ciki sai guda ɗaya. Ku ji fa, a shahar aljanna akwai bakin ciki. Wanne ne? Ya ce sadda za a nuna wa mutum majigin rayuwarsa ya ga sadda ba zikiri yake ba, in ji manzon Allah. Har gashi aljanna sai ya ce wa yo Allah, ina ma da. Kun ji girman zikiri jama'a. To amma a yau an ce masu zikiri su ne 'yan bid'a, masu zaman zage-zage da kafirta da bid'anta su ne 'yan sunna, da zaman dandali zikirin su kenan, a zauna da dandali a bakin titi a shimfiɗa da ira'un waqa idza qamu ila salati qamu kusala. Wacce ana manta ban jawo muku ita ba, dole a jawo ta dan gashi sifar ta haɗi. Yace sifan munafikai su ne waɗanda in za su yi sallah sai sun yi riya, kuma in za su zikiri ɗan kaɗan suke, bai wuce ko na ikama ko na kiran sallah, amma su riƙe carbi su ta gumurzu ba sai. Ya ce wannan sifan munafikai ce. A lahira Allah ya ce da kyar ne jin kaina gare su waɗanda sallah sai an hau gefen titi, an iya yi a babban kare, a mamman ne, a lillike, a ta wani abin nan, ba wanda ya iya sai su, ba wanda ya sani sai su. Duk kuma gashi hadisi ne. Kuma yanzu wannan magana sai ta ɓata mutum rai, ni kuma kawai fasarawa nake, ba magana ɗaya tawa. Inda laifi a maganan nan hadisi zaka duba, ba ni na faɗa ba, Annabi ne yake faɗa. To zan rufe da magana ta ƙarshe, ko da lokacin mu ya ƙure, duk da akwai muhimmin abu da nake son za mu yi a ƙarshe a gurguje. Carbi, saboda an gaya min wani Bayahudi ya ce wai carbi bai da asali. To bari in tafi a gurguje. Carbi yana da asali. Alhafizu Jalalud Duniya wa Dini Suyudi ya yi talifi kan carbi, Alminha fi Sibha sunansa kenan. An fahimta? Al'allamatu Muhammad ibn Allana Siddiqi ya yi talifi akan carbi, Iqadul Masabihi lima Shru'i Ittikhazil Masabihi. Wannan talifai ne na malaman hadisi suke cewa carbi sunna ne. Ga wanda su ba talifi suka yi ba amma sun faɗaɗa bayani. Cikin su kwai bin Hajarin, sharhin Mishkatu nasa, ga abin da ke cewa, wato yana sharhin wa an yi uqada bil anamili, hadisi ne na manzon Allah, a kudura tasbihi da yatsu. Sai yake cewa, Alhafizu Ibn Hajar yake cewa daga wannan hadisi muna fa'idantar wato sunna ne a riƙi carbi. Masu cewa biɗa ne magana ce da ba ta da tushe. Ana fahimta? Yace sai dai in manufarsu abin da wasu ka kaga na biɗa kamar ƙawata shi da yin ado da shi, yace to wannan shine kadai zai zama biɗa, amma mujarradin kai carbi kai wurji, yace wannan sunnan manzon Allah ne. Ga kaɗan daga dalilai. Ibn al-Jawzi abin da ke faɗa, ita sibha carbi kenan mustahabba ce, saboda ya zo a hadisin Safiya matar manzon Allah, tana da carbi na tsakonkwani da carbi na ƙwallaye. Annabi bai hane ta ba, bai ce zubar ba, bai ce biɗa, da ba kyau da ya hana. A gidansa aka tara ƙwallaye, sai ta tara su nan, ta ta mayarwa nan, ta ta mayarwa nan, haka take wurdi. Wasu wani binta da ƙwallaye, wani gunta da tsakon kwani. To irin carbin Malam Kabar kenan. Sai da ya cike rijiya guda da tsakuwa yana jefa ma ciki, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sai da cike rijiya. To gado ne daga Nana Safiya, matar manzo Allah. Ana ji ko? Ibn Allana a cikin Futuhatir Rabbaniya, sharhin Al-Azkaru Nawawi, ga abin da yake faɗa, ya kawo hadisin Safiya, sai ya ce wannan asali ne ingantacce da yake halatta yin carbi, ba za a izinar mai cewa biɗa ba ne. Ya ce an ruwaito al-Imamul Junaidu an gan shi da carbi yana tafiya, aka ce kamar ka kana riƙe da carbi, ai ka tsallake carbi. Ya ce ko da yanzu wurdina ya koma zuci, ai da albarkarsa na kai. Ashe kun ji carbi jagora ne da yake kai wa Allah. Su Junaidu ma carbi ne ya kai su. Kuma in baka san Junaidu ba, to duba bayanin mazan jiya da Ibn Taymiyyah yi, ka san waye Junaidu. Ya sallama, ya yi sujjada, ya ran ƙasa ƙas, ya gaida Junaidu. Ibn Sa'adin a Ɗabaqatu ya ce haddasana Abdullahi bin Musa haddasana Isra'ilu an Jabir an Fadimatu bintul Husaini, daga ƴaƴan manzan Allah alul baiti, Fadimatu ƴar al-Husaini ƴar Ali ɗan Abi Talib, ta kasance tusabbihu bi khaydin ma'qudin fiha. Dan zai ce to ai wannan ka ce kwallaye ne aka tara kuku a zare ne. To Fadimatu ƴar al-Husaini ɗan Sayyidina Ali, wanda mu waɗannan girman su a gun mu, to ya doki al'arshi, tana da carbin zaren ta ƙudiri a jiki, tana tasbihi da shi kullum, za ta yi da shi take. Ibnu Sa'ad a Ɗabaqati da isnadi sahihi ya kawo wannan. Abdullahi bin Ahmad dan Hambali a Zawaidu Zuhudi ya rawato daga Na'imu ɗan Maharazu, jikan Abu Huraira, ya ce Abu Huraira yana da khaidun fihi alfa uqudatin, zare da ya ɗauri ƙudiri 1000 a jiki, carbi mai wa mai kulli 1000, wanda fala ya namu hatta yusabbiha bihi. Abu Huraira baya bacci sai ya kewa dubun nan kullum, 2000 kullum, haka yake zagayawa. Al'allamatu Ibn Abidin a hashiyarsa juz'i na 1 shafi na 457 ya ce ba laifi a riƙi carbi, saboda hadisin Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Hakimu, wanda sahihi ne daga Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'adu ya ce mun shiga gun wata mace da manzon Allah za mu duba ta, bata da lafiya, sai muka tadda ta tara ƙwallaye tana ta tasbihi da su, tana koyi da Nana Safiya kenan. Sai manzo Allah ce bana baki labari da abu mafi sauƙi daga wannan ba? Ta ce ya Rasulullahi bani. Yace ki ce subhanallahi adada ma khalaqa fis sama'i, subhanallahi adada ma khalaqa fil ardi, subhanallahi adada ma baina zalika. Wannan yafi yawan tasbihin wannan da kike. To kada mutum bai gane wannan bai ce to ai gashi annabi ya musanya mata, ba hana ta riƙe carbiye ba, a wurdin ya bata wanda yafi wancan falala. Kamar kai ne kaga mutum da ₦5 ka karɓa ka bashi 500, ba cewa kai ₦5 ba kuɗi ba ce. Shi kansa tasbihin ba hanawa yi ai ba, a'a falala ya ƙara mata, kuma bai magana carbi ba, da haka ita tana nan a gefe yayi ikirari, da haka sunna ne. Wannan shine game da carbi a dunkule. To kafin a watse jama'a ku tsaya, kan wani ya fita. Bayani a gurguje a taƙaice. Na raba takardu ma na kira manyan mu sun zo. Abin da yasa na tara su, ina sa in musu bayanin inda muka kwana da inda muka tashi a hidindimin addini wanda muke wakiltar su. A Ɗorai an samu wani masallaci da farfajiya. Mutanen Ɗorai Muhammadawa sun motsa, suka ce to gwanda mu samu da matanmu na aure makaranta, ba za mu basu su je jaɓa a lida ba. To kun san mu Muhammadawa kullum da me ake jarban mu? Rauni da gazawa. Ba su da abin da za su yi. A dai taƙaice suka zo, Malam Zakiru Tijjani ya zo min da su. Na ce to ai ni ma dan uwanku ne, amma an ce da ƙwaya ƙwaya ake tara da ake tara buhu. Na kira Muhammadawa na ce su zo, suka zo suka yi bayani. Ga Malam Sani shi kuma daga Kurna nan na yi artabo da su. Wani wai shi Sa'idu Karambani ya zazzagi ma'aikin Allah, ya nasabta mai maganganu iri-iri. Muhammadawa suka faffasa lasifikarsa, ya kai ƙara za a kama su, suka zo suka sami ni. Na ce ina ƙasar? Suka kawo, na ji maganganun da ya jininsa ya halatta. Na ce kuma shi yake neman ku? Suka ce mu ci koya biyu akan lasifikarsa, ta fi mutuncin annabi ita. Na ce a ina aka yi ƙarar ku? Suka ce caji ofis ta Dala. Na ce ku je ku kai kanku, gobe mu haɗu da ku a gun da ƙarfe 9. Muka haɗu da su, suka zo suna zantuttuka, an fasa lasifika, an yi mai, an ji, suka gama. Na ce to ku ji ni, kai Sa'idu, na ji ƙasar ɗinka, ka san kaddamar da shari'a ko baka sani? Kuma ka san a mazhabin Maliki aka ƙaddamar? Na ce to a yanzu in za a aiki da shari'a, jinin ka halal ne.
Saboda ka gaya manzo Allah kalmomin da dole a kashe ka. Dan sun fasa lasifika kankani ba su yi komai ba. To a nan dai DPO da ya ji wannan lafazi, Sa'idu sai ya tabbatar da lafazi. Dan sai cewa wai ai ni ma maganin na faɗa a littafi na gani, na ce iyayen mai littafin shi ma hukuncin da ya kama ka ya kama shi. Akwai ɗan ƙwal uba da zai gaya manzon Allah magana ya tsira ko waye shi? Na ce hukuncin da ya kama ka ya kama shi. Sai ya ɗaukar karwa ya ce a ban magana. Na ce shi ne zaman ka lafiya. Ga Malam Sa'idu, Malam Sani, Allah ya saka mana alheri. To da suka koma aka je jama'a suka tada zikiri, aka raya masallaci, Tijjanawa ne. Ba an gama wannan waƙiya shi kenan sai suka shiga loko za su gina wani kango saboda su samu yancin ci gaba da zagin manzan Allah. Dattijai suka ce ba za mu yadda ba. Aka zo aka same ni aka ce dattijai sun hana a gina, sun ce kuma amma in kai za ka gina sun yadda. Na ce in Allah da ko da ya dungure in ana gini da rai za mu gina shi. Na tashi ne ta biye biye wanda na jewa na jewa, alhamdulillah aka ta ba da taimako, mun yi nisa a aikinsa, an kusa gama shi. Alhamdulillah mun kashe ya fi 300,000 a aikinsa. To sai gashi a ranar ya zo ce malam matasa sun ce ka ta leƙo ta koma, ka gina masallaci ka ƙi ƙarasa shi a buɗe a dinga karatu. Sai na ce to yau za mu zauna ka dawo da yamma. Ya dawo, yan Ɗorayi suka zo suka ɗugu ɗaya. Na ce to jama'a ga abin da ake ciki, me za ku iya yi? Na san ba ku da hali, kuma na san a yau ana ta kuka da babu kasuwa ba ciniki da sauransu, amma 'yan bukatunmu na rayuwa ba mu daina ba, daga ba za mu daina yi wa Allah ba. A hakan dai ana babun babun dai duk abin da yake da wani abu ma na jin daɗi ne ana yi da su a zancen nan ana a ainihin sa kana tana a bashi yana ni duk ana yi ba a daina. Sai masallacin za a tuna cewa ba kasuwa. Na ce da Allah ku yi ƙoƙari. To alhamdulillah sun yi ƙoƙari. Ba lokaci da na so a karanta sunayen 'yan uwa sun yi ƙoƙari alhamdulillah. Dan sai da aka haɗa 60,000 da nawa ne? 72,000. Na ce to abin da za a yi, ku ba wa mutanen can su masu masallaci suna neman taimako na wajen 100,000 su sai fili. Kuma amma na tura fa an ga gun, an tabbata gaskiya ne magana. Sai na ce to ku ba su 40, su kuma waɗannan a ba su 32 na kai su je su ƙarasa wannan aikin, mu je mu buɗe masallacin. Wallahi sai ga su sun dawo washe gari suka ce malam tun ba buɗe masallaci ba yaƙi ya fara nisa. Yanzu masallacin da yan bid'a suka je suka ƙwace, yan unguwa sun haɗa ƙarfi sun karɓa abunsu sun baka masallacin. Masallacin juma'a ne, masallacin juma'a. Na ce to ni kuma zan zo in bikin karɓar sa ran Talata. Don haka ran Talata duk masoya manzan Allah huɗu taimako a nan, mu je Kurna mu bikin karɓar wa annabi wannan masallaci. Kuma nafaha da ake yawo ana yawo da abin sa nafaha, na muku bayanin nafahan nan muhimmiya ce, duk yan abubuwan da ake da ita ake, kuma amma ka kuce da ita ma ake, ita bata taka karata karya ba. Yanzu taron da aka yi na wancan, su waɗannan almajiran nan na ladi ake kuna suke zuwa, haka suka haɗa 80,000 aka yi taron nan na Gadon Kaya, ba mun da ba rabiɗa. An fahimce ni? To saboda haka ku dinga ƙoƙari don Allah masallatan nan mu ƙarasa su. Su Muhammada da na ce a kakkawa takarda masu ɗan ƙwari ƙwarin na duba, na ce dan Allah dan manzon Allah su daure su zo. Idan suka zo su daure su kawo taimako, a haɗa abin da ya ragu a rarraba wa mutanen nan, a je a yi aikin nan, mu je mu buɗe aikin Allah ya ci gaba. Ana zaluntar manzon Allah ƙasar nan, kuma rashin ƙarfin mu shi yake jawowa, ba rashin kishin mu ba, rashin hali ma'ana. To da haka dai wannan kokon tashi karanta mana sunan waɗanda muka gayyato, waɗanda suka zo a ciki. To mun aje ƙwarya ta Ubangiji su yi ƙoƙari gwargwadon ikonsu. To kamin kuma wannan akwai ɗaya daga 'yan ɗariƙa a Rusiya.